Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau zan yi magana ne akan pattern wanda mutane suke zana a cikin wayar su. Abin da ya sa muka magana akan security na pattern, mafi yawancin Hausawa ma sun ɗauka shi pattern ba shi da amfani, saboda wani ma gabaki ɗaya ya daina zana pattern a cikin wayarsa saboda yana ganin security ne da kowa ya riga san shi. Gaskiya kuwa, to duk wanda ya ɗauki pattern a matsayin wanda security wanda ba mai kyau ba, to gaskiya ya kuskure, saboda akwai mace mace da yawa wanda pattern yake yi sauran security ba su da shi. Misali kamar yanzu idan ka sa pattern akan wayarka, komai girman ta, mafi yawanci in dai ka sa ka manta, to in ka je gurin mai flashing, ga masu aiki da software ta MRT ko kuma masu aiki da software ta CM2 da sauransu, akwai hanyoyin da za su bi su maka reading na pattern ɗin wayarka. To amma fa in dai aka ci password ne kamar na lambobi ko kuma na suna, to gaskiya mafi yawanci in dai waya ta haura ba sai dai ka haƙura a sha ita gabaki ɗaya. Don haka yana da kyau mutane su koyi zana pattern saboda yana da amfani sosai. Ko da a ce ka manta waya wannan flashing ɗinka, a ce ka sa security ɗin ka manta, to in ka je gurin mai flashing zai iya reading na pattern ya gaya maka cewa ga abin da aka zana, sannan ya zana ya cire maka. Amma in aka ce wannan ka sa waya sa lambobi ko kuma suna da sauransu, to fa in dai aka ce ka je gurin mai flashing, to gaskiya in ka manta dai a share wayar gabaki ɗaya. Don haka wannan abin yasa ci zan koyar da ilimin pattern ɗin ga mutanen da suke son su koye shi. To ba a nan matsala take ba. Matsalar da take faruwa a mutanen Hausawa, mun san security ne mafi yawanci kala ɗaya muke zanawa. Wallahi duk wanda ya ɗauki wayarka, farkon security da zai fara zana a cikin wayarka shine kamar haka. Idan ya zana wannan ya ga bai buɗe masa ba, sai kuma zana wannan. Idan ya zana ya buɗe masa ba, sai kuma zana wannan. Idan ya zana ya buɗe masa ba, sai kuma zana wannan. Idan ya zana ya buɗe masa ba, sai kuma zana wannan. To gaskiya dole a dinga samun matsaloli saboda security nan da duk sun yi ƙaurin suna, kowane mutum a cikin waya, kowa an zai zana pattern mafi yawanci ya fi zana irin wannan. To kaga mafi yawanci kowa ya san da wannan security, kowa ya san duk waya wani ka karɓa, ko kai ne a karan kanka an ka karɓi wayar mutum, to wa'annan security su kake fara zanawa. Mafi yawanci idan mutum ya zana security ba ta buɗe ba, sai dai koma gefe ɗaya ya zuba ido. To ba komai yasa wannan security suka ƙaurin suna ba, saboda mun fi zana su a wayan mu. To haka yasa na ce zan zaɓo security kala 10 wanda zan kawo al'umma Hausa wanda za su samu su zana shi a wayar su. Idan mun ga aikin ya samu karɓuwa, za mu ci gaba da koya muku irin su. Idan kuma na ga ba a kula bidiyon ɗin sosai ba, to za mu iya ajiye shi mu kama wata sabga ta daban. Don haka me abin da ya sa in gane cewa kuna soyayya wannan bidiyo? Kawai abin da ya so ku nuna mu a cikin wannan bidiyo shine idan na kun kalli bidiyo ɗin, ku danna mu alamar like, hakan zai nuna cewa kun ƙaunaci bidiyo ɗin, sai mu ci gaba da kawo irin sa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.